Bil muqaffal mushaffaf. To yau ga abin bi abin baiwa ceto shine yake muƙabala da ni da manzan Allah, yau muke tare, likitan likitoci. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ɗauka kirari, ya yabi manzan Allah, ya yabi manzan Allah. A ka'idar mutum, ko yaro ne ƙarami yake kuka yanzu, in wani abu yake so, in aka miƙa mai abin sai ya shiru. Amma Shehu radiyallahu anhu ya ji gashi gaban manzan Allah, abin da yake nema ya samu, amma zuciyarsa ta ƙi daina kuka. To menene matsalar? Yace to wani litil muna ma balu ainiki talmau, ya ke wannan zuciya, abin da kike buri dai ya samu, to mai yasa kun baki daina kuka ba? Wa ma balu hadha shaw, to wannan begen me ya damuwansa ne, me yasa? Wa shamlu jami'u, gashi rabuwa ta zama haɗuwa, ma'ana ina wani gu, manzon Allah wani gu, yau gashi mun haɗu, na zo inda yake. Wadal hablu mawsulun famal waslu yumna'u, gani na zo wajen manzon Allah, ba hana zuwa ba. Yace to duk wannan abin da kuke gani ba wani abu ba ne, abin da duk yasa nake wannan damuwar, nake wannan ƙaunar ta manzon Allah, ba isin guda ɗaya ne. Shehu radiyallahu anhu ne kadai a wajen yaban manzon Allah da ƙaunarsa yake haka, aje a dawo ya ce dalilin annabin dai annabin ne. Fa ba'itu Ibrahim lishauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u huwal Mustafa. Abinda dai ya motsa soyayyar tawa ɗaya ne, ban bashi da tasniya, bashi da jam'i, shi annabin dai. Ma'ana ina son annabi ne saboda annabi shine dalilin soyayya ta. Ya san akwai wanda suna yin soyayya saboda dalili, kamar da sai ya karanta mana duhun bika da kuni da wa'un adidatun jamalun wa isanun wa tabun muwafiqu zuwa ƙarshe. Amma a nan sai ya shafe wannan bawa'is din, sai ya ce babaitu Ibrahim li shauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u huwa al Mustafa. Wannan shine shi Ibrahim. Sannan kun ji na ɗauko daga Kaula kawai na tafi Madina, zan dawo Makka. Idan Shehu radiyallahu anhu ya yunkura zai tafi ziyarar manzan Allah, yakan yi addu'a har ga jirgin da ya ɗauke shi ya kai shi wajen manzan Allah. Wa Allahu sufnan ballagani diyarahu. Allah da ya kiyaye jirgin da ya ɗauke ni dan kai ni ziyarar manzan Allah. Idan Shehu radiyallahu anhu ya nufi tafiya aikin hajjin, yakan ce to gashi muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal khawal. Mafi yawancin buƙatar alhazai su samu yardar, wato su samu aljanna, a ba su ‘yan matan aljanna, a ba su barori, shine abin da ya damu wanda ya je aikin hajji. Alhazai na son su je su samu aljanna. Yace ni wannan ba shi ke kai ni ba. Me ke kai shi? Yace wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu. Ya ishe ni in je in ga abin da masoyi na Annabi Muhammad ya kalla. Misali, sai Shehu radiyallahu anhu ya tsaya ya kare ma Ka'aba kallo, sai ce yanzu fa babu tantama idanuwan masoyina manzan Allah ya taɓa kallon wannan Ka'aba. Bari in ƙura mata ido ko zan dace idan Ibrahimu ya kalli inda masoyinsa manzan Allah ya kalla. Ya ce to ni wannan shine burina, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun Muhammadun wa anzilu ardan, ya ishe ni in sauka a wani gari ko a wata ƙasa kana fiya da annabi yana cikin ta, waza bajal, wannan ya ishe ni, ala bajalil muhtar duna siwaihi, annabi ya ishe ni. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce to tunda ni ya ishe ni in je in ga abin da manzon Allah ya gani, to duk abubuwan da ke cikin aikin hajji zaka ji Shehu Ibrahim yana cewa in na yi su nakan yi ne kamar gani ga manzon Allah. Zaka ji ya ce a ufu, da farko zaka ji ya ce ataitu li baitillahi wal biri was safa. Kafin nan ya ce a ufu, nakan je in yi dawafi a ɗakin Ka'aba, wa qalbi bil habibi mu'allaqan. Ni dawafin nake, amma zuciyata na cike da ƙaunar manzon Allah da rataye da manzon Allah.
Ina ɗawafin ne ina jin daɗin shi ma manzan Allah ya yi, bari in bi a hankali yan na masoyina ya yi irin wannan, kila in dace ma inda ya taka in taka. Daɗi nake ji a raina ina yin abin da masoyina ya yi. Ya ce wa as'a ka'anni khalfa Ahmad fi nusuk, ina zuwa in yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ina tafiya ji nake kamar annabi ya wuce gaba ina biye da shi a baya. Shi yasa ya ce ataitu li baitillahi a wani guri wal biri was safa li as'a, zan je Baitullahi, zan je bir, zan je dutsen Safa a zahiri li as'a dan in yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, amma a zuciyata wa qasdi an ara manzilan nazal, buri na in ga inda annabi ya sauka. To gaba ɗaya aikin hajjin Shehu radiyallahu anhu haka ya tafi. Yana cewa bi khaifi Minan, ni shi dama Shehu radiyallahu anhu in ya je Mina a nan Masjidul Khayf, a Khaifu Minan nan yake zama, domin nan ne gurin mahaddu habibi fihi dahran wa lam yazal, nan manzan Allah yake sauka. Yace to ni ma nakan je bi khaifi Minan wal mash'aril fahmi matlabi suluku tariqin kana Ahmadu kasalak. Duka waɗannan guraren zan je, buƙata ta in shiga inda annabi ya shiga. Yace aji Arafatin kana fiha Muhammadun yaruhu wa yaghdu dahiyan ya'budu al-malik wa inna muradi was-safahatu kasmiha amurru biha hasbi liza arkabul fulk. Dan haka nake hawan jirgi in je inda annabi ya ce. Waɗannan ba a Makka kenan. Ballantana Shehu radiyallahu anhu ya shiga garin Madina. Ai da ya tinkari Madina zai ce shikenan, bale inna hazi ardu daha Muhammad. Haka fa wannan shine garin Annabi Muhammadu. Gashi ma ba za ka aqiqun. Ga aqiq, zaka sal'un, ga dutsen sal'u wa garqan. Haka fa wa za uhudun, ga dutsen Uhud. Haza quba'un, ga masjid Quba. Wa baina za, duk kuma tsakanin waɗannan abubuwan, wa zaka marahul munhamin na Muhammad. Abin da yafi komai daɗi shine ga makwancin manzon Allah. Yace to wannan shine abin da yafi min daɗi, in ji na zo garin manzon Allah. Shi yasa ma in ya zo ya ce to ni ba ku sani ba abin da ya kawo ni Madina, ni wajen manzon Allah na zo. Wal hibbu Ibrahimu qad jaa za'ira. Sai da ya ba da adireshin sa cewa shi fa masoyin manzan Allah ne. Mai ya kawo shi ya zo ziyara masallaci ko annabi li Ahmad khairil alamin wa shakira. Annabi na zo ziyara. Faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni jitu Ahmad za'ira. Wanda duk ya zo ziyarar masallaci Allah ya samu dace, ni dai manzan Allah na zo in ziyarta. To haka Shehu radiyallahu anhu dukkan aikin hajjinsa cike yake ta tuna manzan Allah. Haka in ya zo ya kalli gidan manzan Allah yake cewa ka anna Rasulallahi fil baiti hadirun. Ji nake kamar ga annabi a cikin gidan da rayuwarsa. Yusamiruhu shaykhani wal wasl mubtada. Kaman ga annabi da Abubakar da Umar suna ta fira, haka nake ji. Haka nake ji. Yace to ballantana kuma in je in shiga ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Nan ne zaka ji Shehu yana cewa wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Jama'a ku taya ni murna, ban mutu ba, gani a duniya amma na shiga aljanna. Bi yumni habibi za ku mugayatun ni'am. Gani da raina amma na shiga aljanna. Gani a aljanna. Kaga wanda bai sani ba sai ce ina aljanna, ai sai an mutu. Kai ka ɗauki waccan jannatu zakharin ita ce aljanna. Annabi ya ce baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Kai ka ɗauki aljanna ɗaya, a wajen sufaye suna da aljanna iri iri iri. Shi yasa kullum wai sai ka ji ana cewa Shehu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi. Shi sufi wa ya ga maka maganan aljanna ake? Ai shi ya wuce aljanna. In ba dan manzon Allah na cikin aljanna ba, ko mu me za mu da aljanna yaran sufaye? Walau lam tizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuld kullu mubassari. Ba in ba manzon Allah a je lahira a ce manzon Allah na wani guba aljanna ba, ni dai ina can. Uba ko ya me za mu da aljanna in ba manzon Allah a ciki? Saboda haka ka samu san manzon Allah Ka narke cikin manzan Allah, shi ma sufaye suna ce ma wannan ka shiga wata aljanna wanda bai shigo wajen ba yana cikin wuta ne. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim ai ya fassara wannan a cikin diwani, sai ka jira cewa ko kalastu min al-ishraki wash-shakki wal wana ila jannatil irfani. Ashe aljannatan da yawa, ila jannatil irfani hurran muqanna. Su ba yawa ke magana aljanna fa ma maqsuduhum jannati adnin wala al-hurul hisan wala al-khiyam siwa nazaril jalil wa zamunahum wa hadha maqsidul qaumil kiram. To haka Shehu yake tafiyar da dukkan rayuwansa baki ɗaya, ramzi ne na san manzan Allah. Kuma wallahi tallahi da gaske yake, ba a baki kaɗai yake faɗa ba. Wannan diwani da kuke gani, ya kira ɗansa Alhaji Abdullahi, ya ce masa wannan diwanin da ka gani shine thamaratu auqati hayati, shine samara na lokutan rayuwa ta baki ɗaya. Yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu bi diwani dahal Hashimi sirtu mulhaqa. Wannan diwanin da kake gani albarkacinsa ne Allah ya kai ni ya riskar da ni da duk darajar da kake gani. ‘Yan uwa, Shehu radiyallahu anhu ya bayyana mana duk abin da kake ganin ya samu, bai fi sauran waliyai da komai ba, amma ya samu ne da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ce wusulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayafin fil ma'arif lam turam faqad qasura al aqdabu an darki shawiya, sai ka ji ya ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi sa nabiyya. Dukkan wannan abin da na samu, na samu ne da falalan Allah da kuma san da nake ma manzan Allah. Mai yake nunawa ashe duk mai son wata falala ta Allah to ya so manzan Allah. Wa inna khududi lil anami sa'adatun wa lam yashqa yawman marra ali wa khadiya wa ma qultu hadha duna iznin wa innani la aktumu sirran sirran la yubahu li ghayriya. In ya faɗa ya faɗa sai ya ce wa za kulluhu min hubbi sayyidi mursalin. Duk wannan abin da Allah ya yi min, ya yi min ne dan ina son manzan Allah. Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana wai in aka so manzan Allah me ake samu? Menene son manzan Allah? Ya ce mana fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masalih. Mu ji wannan saƙon na Shehu da kyau. San manzan Allah zainun ado ne, ba abun da za ka yi ado da shi ya zama ka yi ado na duniya da lahira kamar ka yi ado da san manzan Allah. Domin in ka yi ado da san manzan Allah, ka yi adon da ba za a ɓata maka wannan kwalliyan da adon da kai ba a duniya da lahira. In ko kai ado da wani abu ba manzan Allah ba, a lahira za a ɓata maka wannan adon domin za a keta shi a saka wutar jahannama. Amma ka yi ado da manzan Allah ka gani. Wa mafkharun, san manzan Allah shine gaya na abin alfahari. Duk wani abu da za a yi alfahari da shi bai kai san manzan Allah ba. Domin ka so manzan Allah za ka gane wani kumbo ne da zai cilla ka inda aikin ka bai isa ya cilla ka zuwa ga wannan gurin ba. Amma yanzu in ka so manzan Allah sai a haɗa ka a sa ka cikin taragon manzan Allah. San manzan Allah zai haɗa ka da manzan Allah a ranar lahira a cikin aljanna a inda manzan Allah yake. A shi kaga menene gayan abin da za a yi alfahari da shi shine san manzan Allah. Wa amnun, san manzan Allah shine aminci. ‘Yan uwa, in muna neman aminci daga dukkan wani abin tsoro to shine mu so manzan Allah. In muka haƙƙaƙe ma'anan san manzan Allah to shine ainihin aminci. Kai ko ka shiga tsoro na duniya to shine aminci na alahira, domin aminci na ƙarshe shine aminci wajen mutuwa, aminci a kabari, aminci tsayuwa gaban Allah, aminci ranar gobe kiyama. Kuma Shehu radiyallahu anhu ya ce wa imanun, san manzan Allah shine imani, domin duk tsiyarka in san manzan Allah bai mamaye zuciyarka ba to ma'ana imani bai mamaye zuciyarka ba. Wa babul masalihi, ƙofar maslahohi Shine a so manzan Allah, duk wata maslaha ta duniya da lahira a ganta in aka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu anhu ya gaya mana cewa shi fa ba.